Babban shiri na musamman da gwamnatin CNSP take tafiyar da shi a halin yanzu na inganta hanyoyi da samar da su a wuraren da babu su a duk lokacin da aka ga akwai buƙatar hakan yana ci gaba da ɗaukar hankalin mutane a kafofin yaɗa labarai. Shi ne abin da za mu tattauna a cikin wannan bidiyon. Amma kafin nan ya kamata mu kalli wani bidiyo wanda ya ɗauki hankalin mutane a kafofin yaɗa labarai. Wani bidiyo wanda za mu yi magana a kan shi a cikin wannan bidiyon da bayyana wasu muhimman abubuwa.
Yalla bai, yalla bai.
Oga! Oga!
Wannan bura uba da yawa take. Ƙasar nan akwai matsala.
Muguwar
Har mutanen ni ban taɓa ganin su haka ba.
Kuma ammunition na ban wacce mashin aka ɗauro.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalace akwai matsala ƙasar nan.
Na san da daman mu mun ga wannan bidiyon a kafofin yaɗa labarai yanda wasu jami'ai na tarayyar Najeriya suke ɗaga hannu ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai lokacin da suke ficewa ta gabansu a matsayinsu na masu aikin kula da hanya da tabbatar da wasu ababe marasa kyau ba su shiga ko fita daga cikin gari ba. Wato wannan su ne ma'aikata wanda aka bayyana su a matsayin masu aikin kare rayukar jami'a, wato kare rayukar al'ummar ƙasa da kuma yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a tarayyar Najeriya. Shin taya za a iya yi ma mai hankali bayanin cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ta sanya yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a matsayin babban aiki mai muhimmanci domin 'yantar da rayuwar al'ummar ƙasar Najeriya, musamman ma arewacin ƙasar? A haka ake kira da cewa wai ya kamata gwamnatin Nijar ta haɗa kai da kafaɗa da tarayyar Najeriya wajen yaƙar ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Shin ta ya za a yi aiki na haɗaka yiwu tsakanin tawagogi guda biyu da masu aiki da gaskiya wanda sun sanya aikin a matsayin wani ɓangare na tabbatar da cewa sai an ƙaddamar da shi, da kuma wanda su sam ba su ɗauki abin da muhimmanci ba kamar yadda kuka gani? Mawuyacin abu ne kaga wani jami'in tsaro ya nuna jajircewa a matsayin shi na jami'i idan har ba wani oda bace ko kai tsaye gwamnati ta fitar ko kuma ta yi aiki a kai ba. Wato wannan da ya ishi a kafa hujja da shi a matsayin cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ba ta sanya aikin tabbatar da tsaro da yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a matsayin babbar ajandar ta ba ko wani abu mai muhimmanci wanda ta maida shi babban mataki na tabbatar da tsaro da zaman lafiya da ganin bayan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Shi ne babban dalilin da ya sanya masana da shugabanni na gwamnatin CNSP suke ganin samsam bai kamata ba su wani ba da babban haɗin kai ga tarayyar Najeriya a wannan lokaci akan yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da ake yi. Sai dai kawai idan har za a haɗa kai ne a wani ɓangarori daban-daban wanda zai inganta rayuwar al'ummar ƙasashen guda biyu, amma a ɓangaren tsaro samsam aƙida da alƙibla ta bambanta. Jami'an tsaro da shugabannin ƙasar Nijar suna aiki yadda ya kamata domin tabbatar da kawar da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Amma shugabannin Najeriya samsam wannan ba shine a gabansu ba. Fatan wannan zai isa ga shugabanni kuma zai ƙara zamantawa darasi ga masu kira ko masu faɗin albarkacin bakinsu akan abin da ya shahi alaƙar jami'an tsaro na ƙasashen guda biyu da kuma ƙin ki ba da haɗin kai da kuma yadda take taka tsantsan akan al'amari na yau da kullum na ƙasar ta tarayyar Najeriya. Wannan shine wani babban shiri da gwamnatin CNSP take da shi akan goben ƙasarmu. Aiki mai muhimmanci na inganta rayuwar al'umma da sauƙaƙa masu hanyoyin da za su ringa gudanar da zirga-zirga a cikin ƙasar. Wani babban shiri na musamman na gyaran hanya ko kuma aikin hanya mai tsawon kilomita 65, aikin Tamaske, wato hanyar Tamaske Tawa zuwa Mararraba. Kamar yadda wasu manyan shafuka da kuma ƙungiyoyin da suke jagorantar aiki na shimfiɗa hanyoyi a ƙasar ta jamhuriyar Nijar sun tabbatar da cewa gwamnatin CNSP ta lashe takobin gyara duk wasu hanyoyi wanda suka lalace da samar da sababbi a wurare wanda al'umma suke yawaita zirga-zirga a faɗin ƙasar domin sauƙaƙa musu da kuma inganta rayuwarsu. A nan wata hanya ce, hanya Tamaske zuwa Tawa, haka zalika zuwa Mararraba. Aiki ne wanda aka yi mashi shiri na musamman kuma cikin ƙaramin lokaci kaɗan ake fatan ganin an kammala wannan aiki. A wani wurin sabuwar hanya ce inda tun fil azal ba a shimfiɗa hanyar kwalta ba, hanya ce kawai inda mutane suke fama lokacin da suke zirga-zirga ko lokacin da suke suhuri. Amma a wannan shiri da gwamnatin CNSP take da shi da kuma tanadi da ta yi na inganta rayuwar al'umma.
Ta ware kuɗaɗe masu kabri wanda za a yi amfani da su domin tabbatar da cewa wannan hanyoyi wanda al'umma da dama suka dogara da bin su an inganta su, an shimfiɗa musu kwalta, an kuma yi musu gyara na musamman wanda ya daidai da zamanin da muke ciki. Daga wani wurin kuma akwai hanya, sai dai hanyar ta ɗauki tsawon lokaci ba ta samu gyara ko tallafi daga hukumomi ba. Hakan ya sanya gwamnatin ta ce za ta yi duka abin da ya kamata domin ta ga wannan hanyar an yi mata gyara na musamman wanda zai sanya al'umma su yi alfahari da shi, wanda suke bin hanyar su zamanto suna cikin yanayi na farin ciki a duk lokacin da suka hau hanyar, saɓanin yadda suke gudanar da zirga-zirga a halin yanzu. Da dama daga cikin 'yan ƙasa suna gani wannan babbar dama ce wanda gwamnatin za ta yi amfani da su domin bayyana ma al'umma irin tanadi da aikin da take domin inganta rayuwar al'umma. Sai dai hakan bai kasance ba, domin yawancin aikin da suke yi suna yi ne kawai domin Allah, ba wai domin neman suna ba. A lokuta da dama ana fuskantar yanayi marasa kyau wanda har take kai ga yawaitan haɗari da kuma rasa rayuka a lokacin da ake gudanar da tahiya ko zirga-zirga a kan yawancin hanyoyin da ake da su a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar, musamman ma wasu hanyoyi wanda suke muguwar lalacewa. Wasu ana fuskantar matsaltsalu lokacin da ake ƙoƙarin kai majinyata manyan asibitoci daga ƙananan garuruwa, wanda sanadiyar lalacewar hanya da yake akwai yake sawa ake ɗaukar lokaci. Baya da haka kuma ake fuskantar matuƙar jijjiga ga marasa lahiya, wanda hakan yake haifar da ƙarin ƙarfi ko kuma ragewar kuzari ga marasa lafiya a lokacin da ake ƙoƙarin kai su manyan asibitoci. Baya da haka akwai wasu manyan matsaltsalu wanda ake fuskanta a kan ƙananan hanyoyi ko kuma hanyoyi marasa kyau a cikin ƙasar. Shi ya sanya shugaban ƙasa ya ɗauki lokaci ko sama da mako 2 yana gudanar da taye-taye zirga-zirga a cikin ƙasar ta hanyar amfani da motoci da kuma bin hanyoyin ƙasa, musamman hanyoyin da ake yi musu laƙabi da cewa babu yadda za a yi wasu shugabanni su bi. Kasantuwar yadda shugaban ya ga yadda hanyoyi suka lalace, hakan ya sanya ya lashe takobin cewa za a yi iya ƙoƙari domin a ga cikin ƙanƙanin lokaci manyan hanyoyi masu muhimmanci wanda suka lalace za a yi iya ƙoƙari domin a ga an inganta su cikin ƙanƙanin lokaci. Wannan kuma shine yake ci gaba da tabbatuwa yadda ake aikin ba dare ba rana a wurare daban-daban kafin a kammala wata hanyar an fara aikin wata. Wannan kuma ana kyautata zaton shi ma nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan za a bayyana ƙare shi.